Assalamu alaikum. Maza, abubuwan da mata suke dubawa haɗuwan farko da ka haɗu da ita, ka tare ta ko kuma kana magana da ita. Kowace irin yarinya ne, abubuwan da take dubawa a jikinka, mace suna dubawa amma ba za su gaya muku ba ne. Na farko shine abubuwan da mata suke dubawa. Na farko shine mace tana duba wani irin turare ka sa. Shin kana aske gashin hammatanka, kana wari? The moment mace ta ji wari, ka yi screening ɗin kanka out. Baka cikin layin wanda za ta yi soyayya da shi, ka fita, ka screen ɗin kanka out, baka ciki. You understand? So ka koyi every week kana aske gashin hammatanka, kana fesa turare. Fesa turare, ka zama kana turare guda biyu, akwai na hammata, akwai na waje, kana fesawa. You understand? Mace, it's very important, mace tana lura da wannan. Na biyu shine baki, haƙorinka. You understand? Ko da a ce kana goge haƙorinka, you understand? Amma idan ka ƙumshe shi yayi yawa, baka buɗe ba, zai wari, zai ƙumshe ya wari. To me ya kamata ka yi? Ka ringa siya turare, you understand? Ka ringa siyan turare kana sawa a jikinka. Idan ka sa turare, you understand? Sannan ka ringa sa, I mean minti, lemon plus nake nufi, lemon plus, you understand? In ka sa lemon plus a bakinka, to idan ka buɗe bakinka za ga ya fidda ƙamshin nan, you understand? Kuma ka ringa buɗe bakinka saboda me? Shi baki da yake ganin shi, idan kana buɗe shi yana shan iska, to ba zai yi wari ba. Sannan ko da karatun addini ka ringa yi, kar ka ringa ƙumshe bakinka, is very wrong. Sannan another thing again da mace take dubawa, mace tana duba farcunka nan, wannan farcu tana duba kana askewa ne, kana barin shi irin wanda yake shiga datti. To in ta lura da shi, the moment ta ga datti, ba za ta yi soyayya da kai ba, za ta yi soyayya da ƙazami ne. Ko addini ma ce annazafatu minal iman, tsafta yana cikin imani, you understand? So another thing again da mace take dubawa, tana duba yanayin kayanka, ko da bai da tsada amma kana goge kayanka is very good. Kayanka is neat, ko da bai da tsada, ko kayan 200 ne ka siya, amma dai ka goge shi ka yi kyau, a ce ka gayen ya iya kwalliya, you understand? Kuma ka iya magana, you understand? Ka iya magana ne, za ka yi magana with humility, da sauƙin kai, kana magana kana kwantar da hankali, ka iya kalamai, so ai ka yi winning ɗinta kenan. The most important thing. Sannan again, mace tana duba agogo, ko da bai da tsada, agogon kan nan. Mace tana son namijin da yake sa agogo. Hakan yana birge su, ba ƙaramin birge su yake ba. It's very, suna gani da ce gayen nan ya haɗu fa. Wallahi gayen kin gan shi kuwa, ya ɗan sa agogon shi ya haɗu. You understand? Sannan the most important thing abinda mace take duba a jikin namiji shine, most important thing shine takalmanka. You understand? Ka mishi polish, ka gyara takalmanka, ka ɗan siye shi, ko da a ce ka ɗan kashe kuɗi dai ka sayi takalmanka. Mace in kaga tana duba ƙasa, ba wani abu take dubawa, tana duba takalmanka, wani takalma gayen ya sa. Idan ka sa takalma ka haɗu, oh boy, ka ci jarabawa fa. Amma wani za ka gani takalman shi ya buzu-buzu, ko dubawa ba ya yi, zai sa kaya mai kyau amma takalman shi buzu-buzu. So you have to know that, you understand? Ko da an ce kana da kuɗi, ka ƙara da wanka, kana da kyau, ka ƙara da wanka, you understand? Wato abin da nake so in gaya maka shine, ko da a ce kana da kuɗi, yana da kyau ka iya kwalliya. Mace ma ita ma, a'a, ai shi kwalliya yana ƙara mutum kyau ne. Idan mutum bai da kyau yana kwalliya, za ga yana kyau, you understand? Sannan kuma again, ka iya magana. Shi kuma iya magana ana koya ne. Ka koya, sai kana da female psychology ne zaka iya magana. Zaka fahimci lokacin da ya kamata ka yi magana, lokacin da bai kamata ka yi magana ba. Kar ka zama mai yawan magana, you understand? All this thing is very, very important. Dole ana koya ne. Ba nobody is perfect. Ba wanda ya tashi ya ga cewa ya iya abu. A'a, sanda ya koya ne. Kuma no knowledge is waste. Kowane irin ilimi ne, ko addini ma an ce ka je ka karanta, ko da a ce ilimin mugunta ne, amma ba an ce ka zama mugu ba, ka san yadda za ka warware mugunta. Allah sa mu dace.